Ina ganin abin da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi, babu wanda ya yi shi. Domin duk wani gida wanda a gida na alfarma a cikin garin Gusau, duk gidajen da an na alfarma na garin Gusau, babu wanda ya so ya soke Yarima, babu wanda ya hito ya ɓaci Yarima. Amma ka san kamar na faɗi tashin farko, akwai muna zama Gusau, akwai mun taso daga wata gari mun zo Gusau. To ire-irensu su ka ɓacin Yarima, su ga illar Yarima, su ga abin da Yarima bai daidai ba.
Kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman wanda mun sha zanta tare da al'umma dangane da abubuwan sukan je su dawo, musamman a ɓangaren wannan lokaci da ake kakar zaɓe ta shekara ta 2023 da ke tunkaro a wannan ƙasa, wanda za ga al'umma suna ta bayani jam'iyyu daban-daban akan wannan alƙibla ta siyasa. A yau cikin Allah muna tare da baƙo wanda kuma ba baƙo ba ne, wanda za mu tanta tare da shi a cikin wannan shiri, wato garaccen sarkin Zamfara Anka, Honorable Aminu Ibrahim Anka, wanda yana ɗaya daga cikin kwamishinin dindindin, yana ɗaya daga cikin kwamishinonin dindindin a wannan hukuma ko kuma a hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara. Honorable Mamaki, barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To, da farko mai saurare zai so ya ji, musamman a daidai wannan lokaci da ake ta mai da kalamai tsakanin wato wannan jam'iyya ta ku ta APC, tun daga rikicin da ya kama muku na cikin gida da kuma rikicin wajen gida, wato na takwarku ta jam'iyyar PDP, jam'iyyar da kuka baro ba da jimawa ba, wanda akwai ƙalubale da kuma batutuwa na shiga kotu da sauran abubuwa da kuma maganganu waɗanda kuke ta jifar junanku da su, musamman na irin na siyasa. Kwana-kwanan nan mun ji a PPS na tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Honorable Barista Mahdi Aliyu Gusau, a wato a Gyanggyam, yana bayani akan cewa akwai abubuwa da dama, musamman a ɓangare na mukamai, cewa an bar wannan gari na Gusau baya, da kuma magungunu waɗanda suka shafi tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Ganin matasa iri ne kuke, iya kake kallon waɗannan kalabai, kuma umi za ka ce a kai?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aminu Ibrahim Anka, wanda an ka sani da garaccen sarkin Zamfara Anka, wanda kuma Allah da iko ne da iyawa ta mai girma gwamna ya bani permanent member a hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta Zamfara State. Alhamdulillahi, Nasiru Musa Adabka, na ji maganganu iri daban-daban ga wasu waɗanda ba su kishin Gusau. Domin waɗanga mutanen da yaka magana guda biyu ɗin, da mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, Sardaunan Zamfara, magayakin Zamfara kuma. Alhaƙiƙanin gaskiya, Nasiru Musa Adabka, da na ji wanga labari sai da na yi dariya. Saboda shi duk ɗan asalin ɗan Gusau. Ka san ita Gusau kashi uku ce. Akwai asalin 'yan Gusau waɗanda Sambo ɗan Ashafa da su ya taho. Akwai mazamna Gusau. Akwai waɗanda mun taso da wani gari mun zo Gusau. Kaga mu muna cikin mazamna Gusau, mutanen Anka. To, alhaƙiƙanin gaskiya, duk wanda an ɗan Gusau na asali, ɗan Gusau na asali ba zai faɗi irin waɗannan maganganu ba. Domin har yanzu, tun sadda aka siyasa 1999 zakkuwa yau ga Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ina ganin abin da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi, babu wanda ya yi shi. Domin duk wani gida wanda a gida na alfarma a cikin garin Gusau, duk gidajen da an na alfarma na garin Gusau, babu wanda ya so ya soke Yarima, babu wanda ya hito ya ɓaci Yarima. Amma ka san Kamar na faɗi tashin farko, akwai muna zama Gusau, akwai mun taso daga wata gari mun zo Gusau. To ire-irensu su ka ɓacin Yarima, su ga illar Yarima, su ga abin da Yarima bai daidai ba. To Yarima abin da ya cikin garin Gusau, ko Bakura da an haihuwa tai da ƙaramar hukumar mulki ta Anka, bai yi abin da ya haka nan ba. Kamar wadda na ji PPS na faɗi, Nasiru Musa Adabka, ya ce babu Yarima ba masoyin 'yan Gusau ba ne, Yarima ba masoyin 'yan Gusau ba ne. Mun ji. To amma za mu ba shi bayani ya baka mu amsa. Ɗan Gusau ƙwara nawa ya zama permanent secretary sanadiyyar Yarima? Number one. Ɗan Gusau ƙwara nawa ya zama kwamishina sanadiyyar Yarima? Number two. Ɗan Gusau ƙwara nawa ya zama director general sanadiyyar Yarima? Number three. Ɗan Gusau ƙwara nawa ya zama director, any director da ordinary director wanga, sanadiyyar wanga nan wanda aka cewa bai son 'yan Gusau? To kuma Yarima ya gama ma Gusau komi. Mun taso daga Sokoto 1999 mun zo Zamfara, mun san wadda Gusau take, mun san wadda 14 local government ɗin mu suke. Amma da yake Gusau tumbin giwa ce, to don haka Yarima mai da hankali gare ta, ya ƙara ƙarfafa su, gidan da adda martaba da gidan da adda daraja, Yarima ya ƙara ɗaukaka su, suka ƙara ɗaukakuwa. Akwai wata rana shekara 7 zuwa 8 da ta wuce, wani ɗan Gusau ne kuma babba ne kuma dattijo ne, muna hira da ni da shi, ya ce, "Wallahi yaro, ban san ka ba, Anka kake?" Ce ya ce, "Wallahi Yariman Bakura sai dai a ɓace shi ko kuma a yi mai wasu abubuwa inda wasu kamata ba, amma har yanzu ba mu da wani gwamnan da ya yi abin da Yariman Bakura ya yi." Za mu ba da misalai da ayyuka waɗanda Yariman Bakura ya yi. Ko shahadar da Yariman Bakura ya ɗauko ta yin shari'ar Musulunci, ita ɗaya karan kanta ya kamata a jinjina mai. Lokacin da muka zo, akwai gidan giya Gusau, akwai gidan mata Gusau, akwai wurin baɗala kala daban-daban garin Gusau. Amma Yarima bai bar mulki ba sai da duk ya kawar da su. Gada Yarima ya gina gida ko guda garin Gusau, gada Yarima ya titi ko guda garin Gusau. Wanga aikin baɗala ɗaya da Yarima ya hana, wallahi ya kamata a gode mai. Idan za ka duba, kamar ni faɗa ma, har yanzu tun 1999 up to date, babu wani wanda a ɗan gidan mutunci, gidan girma, wanda ya hito ya ɓaci Yarima. Duk waɗanda ka ɓacin Yarima, allazi wahidin ne. Su ne kawai ka ganin Yarima bai daidai ba, su ne kawai ka ganin Yarima ya yi abin da bai dace ba, su ne kawai ka ganin Yarima bai kaza. Misali, kai PPS da haka ɗin, Yarima bai ayyuka cikin garin Gusau ba. Prince International School ɗaya ya yi, Ali Gusau ya yi wa ga makaranta. Dukkanin makarantun su biya aka yi. Babu wanda ka ba da ilimi kyauta. Nasiru Musa Adabka, makarantar Ali Gusau biyan ta aka yi, kuɗi aka baiwa a yi karatu. Makarantar Yarima biyan ta aka yi, kuɗi aka baiwa a yi karatu. Mun ji wannan wuri da Ali Gusau da Yariman Bakura sun zo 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 zo. Duk Zamfara babu wanda ya matsayin Ali Gusau, duk Zamfara har yanzu. Amma abin da Yariman Bakura ya yi, wallahi Ali Gusau bai yi shi ba. Ina so in sanar da kai, in baka sani ba in faɗa ma. Ko gidan kajin can ɗaya da Yariman Bakura ya gina cikin garin Bakura, wanda mutum hiyar 200 suna cin abinci ta ƙarƙashin wannan abun. Ai ina ganin ko Yarima ya gama komi. PPS, zan baka sako. Ina son ka hito ka faɗa ma duniya, ba magana permanent secretary ba. Ka faɗa min mutum guda wanda ya zama darakta a local government level ta sanadiyar Ali Gusau. Ba wai federal government ba, ba state government ba, local government level. Shi ɗaya nika son ka gwada min asalin ka kana ɗan Gusau, Ali Gusau na ɗan Gusau, to ka hito ka faɗa min mutum guda Wanda ya zama darakta ta ƙarƙashin Ali Gusau ya ce yau sanadiyar Ali Gusau an ka bani darakta. Nasiru Musa Adabka, ina ganin idan ya bakai da wagga amsa sai a ƙara mai ta biyu. Idan kuma ya kasa bakai da wagga amsar, to ya ɓacin Yarima, domin Yarima tun da gare har masu uwayen gida ne, uban gidansu ne, gidan siyasa. Kuma maganar da ya ce Dauda ya gyara ma Yarima gida, to ina ganin bai san wadda tahiyar take ba ne. Yarima shekara 8 yana gwamnan jihar Zamfara, shekara 8. Duk mutumin da ka iya gyara gida ne, ya gina gida, ya yi furnishing ɗin shi, ya yi komi, don ka zo kana biɗar wata alfarma gare shi ko kuma kana biɗar wata buƙata gare shi, in bai sani ba ya je ya tambaya ya jiya me yasa Dauda ya gyara ma Yarima gida ne. Dauda ya gyara ma Yarima gida ne saboda wasu buƙatu da aga Dauda lokacin da yana CBN ba za su iya tafiya daidai ba, sai Yarima ya samu hannu.
First Bank, First Bank.
First Bank. Ba za su ta daidai da daidai ba, to sai Yarima ya sami hannu. In ya mance a tunasar da shi, kuma in bai sani ba a faɗa mashi. Don haka Yarima, hal jaza al-ihsan illa al-ihsan, sakamakon kyautatawa kyautatawa. Shi Dauda ya sani Yarima mai gidan shi ne. In za su haɗuwa miliyan sai ya ce mai gida ina kwana, in za su haɗuwa tiriliyan sai ya ce mai gida ina yini. Don haka Nasiru Musa Adabka, ina haɗa ma PPS ya kama baki ne ga irin waɗanga maganganun da ba su dace ba. Yariman Bakura dattijo ne a cikin jihar Zamfara, duk inda aka kai dattijo ya kai, domin gidajen da na mutu a cikin jihar Zamfara lokacin da muna Sokoto State, da zakkuwar Yarima da izinin Allah da yadda ta Yarima dukkaninsu ya farfaɗo da su. Mun san gidajen da dannin kara ne, mun san gidajen da bugun kwano ne, mun san gidajen da ruhin laka ne, amma sanadiyyar Yarima ɗan talaka ya zama mai kuɗi, ɗan talaka ya zama mai mulki, ɗan talaka ya zama menene, duk sanadiyyar Yarima ce. To don haka in bai san ayyukan da Yariman Bakura ya ba, waɗanga ɗaya da an ka faɗa mai, 'yan Gusau sun zama famunan sakatarori ƙarƙashin Yarima, 'yan Gusau sun zama kwamishinoni ƙarƙashin Yarima, 'yan Gusau sun zama darakta general ƙarƙashin Yarima. In kuma ya yi musu wagga magana ya ƙaryata ta, ko kuma ya fito hili ya faɗa min yau ga wane ya zama darakta admin ko darakta social as local government ta ƙarƙashin Ali Gusau. Nasiru Musa Adabka. Don haka wannan saƙo ne na bashi, ba wai ba mai da magana ne ba, saƙo ne na bashi. Sai magana ta biyu wadda ya ce mai daraja gwamna baya son Gusau. To ina ganin ko wanda an kai hawa Gusau, asalin wanda Ashafawa na zo da shi, ba su yi mai girma gwamna son Gusau ba. Don tun sadda mai girma gwamna zo mulkin gwamnatin jihar Zamfara, na yi imani da Allah bai taɓa kwana 3 Maradun ba. Gusau ya kwana. Na yi imani da Allah mai girma gwamna bai da ƙaddarar da ka miliyan 100 cikin garin Maradun. Na yi imani da Allah a hakan. Bai da ƙaddara ƙwara guda wadda da ya ɗaga ta a cikin garin Maradun yana tana miliyan 100. Amma yana da ƙaddara cikin garin Gusau wadda da ya ɗaga ta ta yi ƙarfin miliyan 600, ta yi ƙarfin miliyan 700. An yi gwamnan da bai kwana cikin garin Gusau, komi dare gida ya kwana. To ko wanga abun ɗaya da gwamna ya tsare ma 'yan Gusau wanga mutuncin ɗai, yana kwana Gusau, ya yi gida cikin garin Gusau, ya yi cikin garin Gusau. Mai ai ya kamata shiga ƙoƙarin mai daraja gwamna. Har yanzu kamar da zan faɗi, shi kai ne mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, babu wani ɗan Gusau cikakke wanda ɗan asalin Gusau na wanda an kaiwa ya zo Gusau ya ɓaci mai daraja gwamna. Duk waɗanda ka ɓaci mai daraja gwamna ɗan mun zo Gusau ne, an gamu cikin garin Gusau ne, ba 'yan asalin 'yan Gusau ɗin ba ne, domin sun ga ƙoƙarin mai daraja gwamna. Cikin kamo da PPS ya faɗi cewa mai daraja gwamna bai son 'yan Gusau, mai daraja gwamna ya bada mataimakin gwamna kacokam cikin garin Gusau. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya ba da kwamishina ƙwara biyar cikin garin Gusau. Na uku, ya ba da SA 10 cikin garin Gusau. Na huɗu, ya ba da DG ƙwara 20 cikin garin Gusau.
Na biyar, ya tsakanin SSA da SA waɗanda ƙanana ya ba da fiye da ƙwara 40 cikin garin Gusau. Wallahi sun yi ƙwara 100 waɗanda mai daraja gwamna ya bayar. Tsakanin waɗanda SSA da SA sun yi ƙwara 100 waɗanda gwamna ya bayar cikin garin Gusau kawai, ba da wajen Gusau ba. Kuma kamar da yau maganar ƙuri'a 'yan Gusau, ba 'yan Gusau ɗaya da 'yan ƙuri'a ba. Akwai ƙuri'a 'yan Anka, akwai ta Bakura, akwai ta Maradun, akwai ta Gumi, akwai ta Bukkuyum, waɗanda su ba su zuwa gida jiho ƙuri'a, nan suka jiho ƙuri'a. Da za a analysis a duba a gani a ce wanga local government waɗanda na jiho ƙuri'a ga 'yan local government kaza ne, a yi analysis ya gani shin tsakanin Anka da Bakura da Maradun da Gusau ƙuri'a nawa ce a bambanci.
Haka.
Babu wata bambancin ƙuri'a. Kuma tun sadda yaka cewa ko Anka da Bakura ba su son Yarima, ya faɗa min asalin 'yan Anka. Anka gida uku ce. Duk baka hito da cikin waɗannan gidajen ba ɗan Anka ke ba. Ya faɗa min asalin ɗan Anka wanda ya hito ya ɓace Yariman Bakura. Ya ce yau ga ya hito media ko ya hito ga social media ko ya hito ga mi yana ɓacin Yarima akan wata matsala tashi. Bai da ita. To kuma kamar da ya faɗi, Bakura adawar sarauta ce. Yarima na ɗan sarauta, su suna 'yan sarauta, kuma ko su kan Bakura ba kowa ka ɓacin Yarima ba. To ina kira ga PPS ya mai da wuƙa tai kube ya aji. Muna da sirrukan komi, ko mun san komi. Ya kama kai nai da ɗumumuwa waɗanda ya kawo a gidanmu. Lokaci ya yi waɗanda za mu maimai da maganganu waɗanda sai ya shige cikin ɗaki yana kuka wallahi. Domin ya san ni, na san shi, mun yi siyasa guda gidan Barista Mahadi Ali. Ya sani, na sani. Idan ya koma hitowa ya yi wata magana dangane da kuɗi waɗanda ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta ba su, wallahi zan tona mai asiri. Ya sani. Ba ko ICPC zai kai ni ba, ya kai ni, ba EFCC ya kai ni ba, ya kai ni ICPC. Ina da part ga hannuna waɗanda ya sani, na sani. To ina kira gare shi da ya kama kai ne da uwayen gidanmu. Uwayen gidanmu sun yi ƙarfin uwayen gida nai. Ko da mi, ko ta wani angul ya biyo, uwayen gidanmu sun yi ƙarfin uwayen gida nai. Domin uwayen gidanmu su taimakon al'umma sun ka gada, suna jinƙansu kuma suna tausaya musu. Shi abin da uwayen gidanmu na gada.
Watakila mai girma Honorable Aminu Anka, akwai maganganun da yake watakila ba abin da ya shafi ba wato mukamai na siyasa ba ne. Kila na magana ayyuka, kila zuwa mai girma gwamna garin Gusau, kila yadda ya isko shi har yanzu dai shekaru 3 yana mulki haka dai garin yake. Kila ba a yi tituna ba, ba a kawo wani abin ci gaba ko wasu abubuwa waɗanda za a cewa gashi an ƙawata garin Gusau ba. Kila yana magana akan wannan ɓangaren.
Shi ma ƙarya yake, ya sani wallahi. Mai girma gwamna shekara 3 da ya bisa mulki ya yi aiki cikin garin Gusau, in Allah ya so ya da ya hina biliyan 5. Gusau ɗai ya hina naira biliyan 5 cikin garin Gusau. Banda other local government, nan Gusau ɗin ya yi aikin da ya hina naira biliyan 5. Samu takarda da biro in faɗa maka rubuta.
Ina jin ka, Honorable.
Ward nawa akwai cikin garin Gusau?
11.
An yi musu asibiti 11. Titi nawa mai girma gwamna ya cikin garin Gusau? Titi nawa? Nan ma kusa gare ni nan ma'aikata ta primary board. Kowa ya san azabar da ɗan adam ka sha in damuna ta kama wurin nan. Kowa ne musulmi ya sani. Amma yau fa ta zama tarihi. Idan ka bi wancan titi na anguwar Yariman Bakura, wanda ya wancan wajen masallacin Malam Nura, Sharif Nura, kowa ya san azabar da ɗan adam ka ci in damuna ta ƙare wurin. Ya gyara shi. Idan ka diba ka tega titi ga can na Maya na Road, na can wajen Zawaya. Idan ka diba azabar da ɗan adam ka sha wurin in damuna ta kama cikin garin Gusau, ya ga ya zama tarihi. Idan ka biyo nan bypass, ka dibi ɗan adam azabar da ya ka sha ga titin ga, ya zama tarihi. Idan ka zo ka diba gidajen da mai girma gwamna cikin government house, irin kuɗin da aka ɗiba ana zakkuwa ana kaiwa hotel Kaga ya zama tarihi. Mai girma gwamna ba ɗaukar ayyukan nan zai ya kai su Maradun ba. Ka cokam ka dibi hilin jirgi, cikin babban birnin jiha an kai shi, cikin garin Gusau an kai shi. To don haka wani irin ci gaba aka son mai girma gwamna ya kawo? Don Allah, Nasiru Musa Adabka, kaga su waɗanga ba ainihin aikin suka kallo na mai girma gwamna ba. Menene suka kallo na mai girma gwamna? Suna kallon ina ne mai girma gwamna zai yi kuskure a aibanta shi. To duk ɗan adam ɗan tara na bai kai ɗan goma ba. Dole in kai kuskure nan, nan kuma ka yi daidai. To mai girma gwamna, in dan magana gyaran garin Gusau ce, wallahi mai girma gwamna ya gyaran garin Gusau, ya yi aiki. Ina baka yaƙini, wallahi ya hina naira biliyan 10 ma, ba ma biliyan 10 ba. Nawa akan hilin jirgi? Biliyan nawa an ka ba da ita kwangila? Waɗanda titunan da an kai, biliyan nawa an kai su? Asibitocin da an kai, biliyan nawa an kai su? Asibitin Farida da mai girma gwamna ka yi, diba ha gani, ka diba a King Fahad, eh? Diba ha gani, ka dibi Gusau Hotel. Duk ba ci gaba ne na garin Gusau? Ba shi ba ne.
Da gida suna ganin ayyuka an ɗauko ne da waya ya da kammala su.
Na ne?
Kamar shi na hilin jirgin da asibitocin da sauransu da kake bayani, watakila abinda suke gani kamar za a bar musu kamar irin abin da ya faru ga investment, haka suke faɗa.
Ok, ba haka nan ba ne. Yanzu ka dibi wanga titi, ba a hawa nai? Number one, ba a hawa nai? A faɗa min asibitin da ba a shiga yanzu.
Yi waɗanda da kake magana, King Fahad ɗin nan da kuma yari.
Me ya rage ga aikinsu? Mene ne ya rage? Ka diba aikin da an kai mai yawa. Cikin kashi 100 cikin ayyukan nan an yi kashi 90.
Haka.
To kuma mai daraja gwamna shekara 8 zai yi. In Allah ya so ya yarda, duk wani wanda ka ganin cewa wai yana
To Malam Aminu, kana magana shekara 8. Mulkin demokuraɗiyya shekara 4 ya ibo
A to ai ka kuma shekara 4, ai kai two times akai. Mai girma gwamna, ai kowa ya sani Allah ya so ya da two times.
Kun shirya kenan zuwa zango na biyu?
A mun shirya zuwa zango na biyu in Allah ya so yarda. Domin waɗanda ayyukan da mun kai su ɗaya in mun ka tsaya gare suna kai mu zango na biyu. Talaka suna kai mu zango na biyu. Domin sun ga mai girma gwamna ya ƙoƙari.
To abinda fa mutanen nan ke faɗa fa, talakawa su tare da ku, kamar gwamnatin kukurin ta mutane ce waɗanda za a ce waɗanda a idon al'umma, ba ainihin su talakawan ka nema tsantsar wurinsu ba. Ya za ka ci kan wannan?
Haba Nasiru Musa Adabka. Ka diba ha gani, ni gwamna ne? Ba gwamna nake ba. Idan saha ta waye, ƙofar gidana ba ka rasa ɗan talaka 30, 40, 50. Waɗanda ka zakkuwa duk buƙatu suka zakkuwa. In ko masu tare da mu, ni zai kawo su inda muke? Magana ƙarya ce wannan na cewa talaka ba su tare da mu. Ai kamar da mawaƙin na ya waƙa, a yi hankuri ƙuri'a ka raba mu. Yau a aza mana ƙuri'a, a aza mana akwatin zaɓe yau mun shirya. Yau a aza mana akwatin zaɓe mun shirya. Mu ba mu zuwa campaign, su ga su ta campaign. A aje shi a ce talakawa su yi judgment.
Su ɗaya za su jefa ƙuri'a talakawa, kuna ganin za ku iya ci?
Talakawa su yi judgment. A minti nawa ne? Nasiru, ina da wanda ka iya jefa ƙuri'a fiye da mutum 300 bayana. Inda duk nice su za su yi can. To ire-ire na mutum nawa aga mai girma gwamna? Ka auna min ka gani. Ire-ire na mutum nawa aga mai girma gwamna? Kuma wanda hakan nura labi ya san wane ne ne. In kuma PPS na musu mutai an kat ya sokan ko ya ɓatan ko ya ce ƙarya na kai. Ban zuwa ga wagga maganganun na faɗi.
To, yanzu dai wannan abubuwa dai watakila Malam Aminu, ganin lokaci ya karaso, wace shawara za ka ba 'yan uwanku matasa irin waɗannan maganganu na tashin tashina waɗanda watakila za su yi ta kawo kila wato cece kuce cikin jihar Zamfara? Wace shawara za ka ba 'yan uwanka matasa domin kiyaye harshe?
Abin da zan kira ga matasa 'yan uwana 'yan siyasa, da mu zanka jin tsoron Allah ne number one ga duk maganganun da za mu faɗi.
Haka.
Kamar ni faɗa ma na so musu adabka, duk magana na faɗi ban sa adawa ba, ban sa ƙeta ba, ban sa hassada ba, ban sa jiyewa ba. Na tsaya na faɗi magana tsakanina da Allah.
Yanzu Nasiru Musa Adabka, na ce Yarima ya yi gidan kaji Bakura. Ƙarya ce? Na ce Yarima ya yi makarantar Prince International. Ƙarya ce? Na ce Yarima ya kawo shari'ar Musulunci. Ƙarya ce? Na ce wanda ya zama permanent secretary da wanda ya zama kwamishina da wanda ya zama DG ƙarƙashin Yarima. Ƙarya ce? Kaga ba magana adawanci. To ina kira ga dukkaninmu, duk wanda zai magana gidan media, ko yaronka zai magana gidan media, ka faɗa mai shi zan ka rubuta abin da ya kare kai ne game da shi.
Haka.
Kamar waɗanga maganganu da ni ko ƙirƙira an haka ni iyakar ta kenan, ba wai kotu ba, ƙirƙiri ba a cewa na haɗu ƙarya ko na haɗu son kaina ko na haɗu za'ida. Don haka ina kira gare mu 'yan siyasa, don girman Allah, idan za ka magana ka tsaya ka natsu ka yi magana ta adalci. Idan za ka magana ka tsayo ka magana ta gaskiya, domin gaskiyar da za ka haɗi nan Allah zai taimakon ka ya ƙara ma basira da ilhama na haɗin gaskiya. Amma idan ka ce kai zaman jiran laihin ɗan adam ka kai, ba zaman jiran abun da ɗan adam ya yi daidai ka kai ba, to kana cikin wahala. Don haka ina kira ga matasa 'yan uwana, abokan gwagwarmaya ta, da su ji tsoron Allah. Idan muka hito wajen magana, mu haɗi magana ta gaskiya wadda ta dace Nasiru Musa Adabka. Sai saƙo na biyu zuwa ga ainihin al'ummar jihar Zamfara. Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da addu'a ta fatan zaman lahiya mai ɗorewa, kuma su ci gaba da mai girma gwamna addu'a cewa Allah ka ba mai girma gwamna sa'a da nasarar komawa mayawa ta biyu. Domin idan mai girma gwamna ya koma aka yi ma shugaba addu'a ta ƙwarai, shi zai sa shugaba shi kuma ya abin da ya dace na ƙwarai. Domin mu mabiya mu a cikin wahala. Idan ba mu yi addu'a ba, mai girma gwamna ya samu nasara ga ayyukan da ya ɗauko da nasarorin da zai samu, ainihin mu a cikin wahala. To ina kira ga al'umma da mu ci gaba da ainihin wa mai girma gwamna addu'a da ƙasa Najeriya baki ɗaya, Allah shi kawo mana zaman lahiya da umamme mai ɗorewa.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan zanta ta musamman da muka yi da Honorable Aminu Ibrahim Anka, a sarkin Zamfara Anka, wato permanent commissioner na hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wato memba kenan dindindin na wannan hukuma, wanda ya maganta akan wasu maganganu waɗanda ya ji, wanda kuma ya ganin ba su wa gwamnatin su daɗi ba, ya mai da martani. A madadin Mai Biredi TV ƙarshen jagorancin Abdulmalik Mai Burodi Gusau, Nasiru Musa Dafka da na jagoranci wannan hirki cewa assalamu alaikum.